أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma kamar kullum bayani ne dai kamar yadda na saba kawowa. Na san wasu dama sun sani, in dai aka ji ni to an san me ya kawo ni. Bayani ne akan maganin da yake ƙara wa namiji kuzari, wanda yake magance matsala ta saurin kawowa. Duk namijin da yake fama da matsala ta saurin kawowa, to ga wata fa'ida mujarrabun, kuma alhamdulillahi an jarraba ta kuma an samu biyan buƙata. Saboda haka duk wani namiji da yake fama da matsala ta rauni ɓangaren kusantar iyali, wanda da ya je minti 1 ya kawo kuma ba zai iya sake komawa ba. To insha Allahu in dai wannan ce matsalarka, in dai ka yi amfani da wannan fa'ida za ka samu biyan buƙata. Saboda akwai maza da yawa da suke fama da irin waɗannan matsaloli, shi yasa kuka ga muna yawaita kawo hanyoyi daban-daban yadda za a magance wannan matsala, saboda larura ce da take addabar mafiya yawan maza, kuma matsala ce da ake yawan tambayar mu a kanta. Shi yasa muke yawan kawo hanyoyi daban-daban. In ka gwada wannan ta yi maka, masha Allah. In ka jarraba wannan baka ji tema yadda kake so ba, to akwai wata, sai ka ƙara jarrabawa har Allah ya sa a dace. Ne kuma duk hanyoyin da muke kawo muku an jarraba su, sai dai ka san jini jini ne kuma ƙarfi ƙarfi ne, maganin da zai wa wannan ba shi zai yi wa wannan ba. To shi yasa muke kawo fa'idojin daban-daban kala-kala. In ka jarraba wannan Allah bai sa ya ma ba, to sai ka tsallaka ka jarraba wata kuma, insha Allahu za a dace. To a yau ma ga wata sabuwa. Wannan hanyar da za a bi shine za a nemo kankana. Na biyu shine za a nemo garin citta. Sannan na uku za a nemo kanumfari. Yanda za a haɗa waɗannan abubuwa shine da farko tun da safe za ka samo ruwanka kamar rabin kofi, sai ka kawo kanumfari kamar cokali ɗaya, ƙaramin cokali na shan shayi, sai ka zuba a cikin ruwan nan, za ka bar shi har zuwa dare. Yawwa. Sannan da daren za ka samo kankana daidai misali haka. Sannan za ka samu ruwa rabin kofi, sai a yanka kankanan, ba sai an cire ƙwallon ba, sai a haɗa a zuba a blender. Sai a haɗa a zuba su a blender, sai a markaɗa. Idan kuma baka da blender, dama kankana ruwa ce. In ka zuba ta a kofi, ka zuba ruwan, ka sa cokali ma ka daddanna ta sosai, za ta zama ruwa baki ɗaya. Sai ka kawo wannan ruwan kanumfari da ka jiƙa tun safe, sai ka zuba a kai. Sannan ka kawo garin citta kamar kwata na ƙaramin cokali, sai ka zuba a kai, sai ka juya ka juya sosai, sannan ka sha wannan. Amma sai ka ci abinci za ka sha. To insha Allahu in dai kai wannan haɗin ka sha shi minti 30 kafin ka kusanci iyali, ranar za ka ga bambanci fiye da yadda kake yi a baya. Kuma wannan fa'ida tana amfani ne a lokacin da ka sha ta, daga minti 30 ɗin nan da ka sha kafin ka kusanci iyali, wannan magani zai bi jikinka, za ka fara jin ƙarfinsa. Kuma in ka je ga iyali za ka jima ba ka kawo ba. Yawwa. Duk wanda yake fama da wannan matsala ta saurin inzali ya yi ƙoƙari ya jarraba wannan fa'ida, insha Allahu zai ga biyan buƙata. Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, idan wannan fa'ida da muka kawo ta amfane ka, kar a manta a yi mana like, yana ƙarfafa mana gwiwa. Sannan ku yi subscribe na wannan tasha tamu, ku danna ƙararrawa. Sannan ‘yan uwa, kar a manta a yi share zuwa ‘yan uwa da abokanan arziki. Sannan ga duk mai neman ƙarin bayani ko kuma buƙatar mu yi bayani akan wata fa'ida, zai iya ajiye mana a comment section below, ma'ana akwatin aje saƙonni. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.